Garzali Musa da aka fi sani da Obasanjo ya koma jam'iyyar NNPP ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya fice daga tafiyar Kwankwasiyya a baya. Ya ce addu'o'in da ya yi a kwanakin Zulhijja ne suka sanya ya gane gaskiya, inda ya bayyana cewa mafarki ya nuna masa yana tare da Kwankwaso a aljanna. Masu ruwa da tsaki a Kwankwasiyya sun nuna farin ciki da dawowarsa, suna fatan hakan zai kawo ci gaba da haɗin kai a jam'iyyar NNPP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Honorable Garzali Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Obasanjo, ya koma jam'iyyar NNPP tare da dawowa tafiyar Kwankwasiyya da ya fice daga cikinta a baya. Wannan mataki nasa dai ya haifar da martani masu yawa daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma Kwankwasiyya a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Saifullahi Hassan ne ya wallafa labarin a shafinsa na Facebook. Obasanjon NNPP ya yi mafarki da Kwankwaso. Garzali ya bayyana cewa ficewarsa da tafiyarsa a baya ya samo asali ne daga abin da ya kira asiri, wanda ya ce ya shafe shi a wani lokaci har ya manta da daɗin tafiyar Kwankwasiyya. Shafin Arewa Update ya wallafa bidiyon Obasanjo a Facebook, inda ya ce addu'o'in da ya dage da yi a kwanakin 10 na Zulhijja ne suka buɗe masa ido ya gane kuskuren. A cewarsa dai ya yi mafarki yana tare da Rabi'u Musa Kwankwaso a aljanna, lamarin da ya sa ya ɗauki matakin komawa cikin tafiyar tare da bayyana goyon bayansa ga Abba Kabir Yusuf. Kwankwasiyya ta karɓi Obasanjon NNPP. Hadimin gwamna Abba Kabir Yusuf, Salisu Yahaya Hotoro, ya bayyana farin cikinsa bisa dawowar Garzali cikin tafiyar Kwankwasiyya. A saƙon da ya wallafa a Facebook, Salisu Yahaya ya ce bai dace mutum irin Garzali da suka sha wahala da shi ba ya raba hanya da Kwankwaso. Hakan nan wani mamba a tafiyar, Makama Fage, ya rubuta a kafar sada zumunta cewa dawowar Garzali ta dace, kuma suna fatan hakan zai zama alheri ga tafiyar baki ɗaya. Abdullahi Yahaya kuwa ya bayyana cewa wasu mutane suna barin hanya mai kyau saboda son zuciya, yana fatan Allah ya tsare su daga irin hakan. Ƙorafi kan dawowar Obasanjo NNPP. Sai dai ba kowa ne ya nuna farin ciki da dawowar Garzali Musa ba. Wasu daga cikin magoya bayan Kwankwasiyya sun nuna damuwa da irin kalaman da ya riƙa furtawa a baya. Auwal Adam Jogana ya bayyana cewa asiri aka yi masa kuma yanzu ya warke, yana masa barka da dawowa. Amma shi kuwa Yakubu Inuwa Kari ya ce bai ji daɗin dawowarsa ba saboda irin cin mutuncin da ya riƙa yi wa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf a baya.